Masoyan Zainab mai agogo kuna ina. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri naku na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ramuwar Gayya wallafar Firdausu Musa Freedom, wanda Hajiya Amina da Hajiya Fatima suka ɗauki nauyin kawo muku. Sai kuma waɗanda suka sanya gasa a ciki, su ma muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Yanzu kuwa za mu ci gaba ne daga inda muka tsaya. A hankali rayuwa ta ci gaba da tafiya, yau da daɗi, gobe babu daɗi, yayin da Jay yake nuna fifiko tsakanina da amaryarsa Aisha a fili, ba wai a ɓoye ba. Hakan kuma ko a jikina, sai dai wani lokacin nakan ɗan ji kunci kaɗan a raina, sai dai idan abin ya ishe ni in koma ɗaki na ci kuka abuna. Sannan dukkan wani sirri na ya kwashe ya sanar mata, sai dai ita sam Aisha ba haka take ba, mace ce ta daban, tana da dattako da kuma mutunci haɗi da karamci. Bata ɗauke ni kishiya ba, sai dai kanwa, tunda ta girme ni nesa ba kusa ba, kuma bata taɓa yadda ya ci mutunci na a gabanta ba. Hasali ita da kanta ta raba kwana, duk bayan kwana 2 yake kwana ɗakinta, sannan ta yi masa girki, kwana biyun kuma babu ruwanta da shi. Ni ce take tilastawa na yi girki tare da taimakonta, sannan sai dai ya kwana ɗakinsa. A ɓangaren Habib ma kusan kanwa ya ɗauke ni, domin ko da yaushe cikin nasiha yake wa Jafar akan ya daina abin da yake min, ballantana ma idan ya tozarta na a gabansa. Yakan nuna masifar ɓacin rai sosai, wani sa'in har su ɗan samu saɓani, su kwashe lokaci ba sa hulɗa da juna, daga baya kuma su ɗanke abinsu. Yau ma kamar kullum muna kicin muna haɗa abincin rana. Aisha ta maido da hankalinta kacokan gare ni tana faɗin, "Ƙanwata, ina ta so na yi miki magana, amma sai na ga kamar zan yi miki shishigi." Na ɗan dara jin yanayin yadda ta lauye harshe na ce, "Ki yi maganar ki kai tsaye sista, babu wannan a tsakaninmu." Sai da ta yi jim sanin ta ce, "Me zai hana ki koma makaranta? Zaman haka ba shi da daɗi. Kin ga zai rage wasu abubuwan da yawa." Na ɗan murmusa domin na fahimce ta. Ko ban faɗa mata ina cikin damuwa ba, za ta fi kowa sanin hakan saboda kusancin da ke tsakaninmu. A hankali na ce, "Sista, wace irin makaranta kuma? Ni kam na yafi." Ta ce, "Me yasa?" Ta jeho min tambayar kai tsaye. Har ga Allah ina buƙatar hakan, sai dai yaya zan yi? Abin da ka san ba za ka samu ba, kar ka yadda ka sanya shi a zuciyarka. A raunana na ce, "Na san ba za a bar ni na koma ba ne." "Wane ne ba zai bar ki ba, gida ko kuwa je?" Na ce, "Je, amma kina da ra'ayin komawa ko a'a?" Na kiɗa kai a sanyaye, ta matso kusa da ni ta dafa kafaɗata cikin kulawa ta ce, "Zan yi waje magana, insha Allahu kuma zai fahimce ni. Kin ga wannan shekarar sai ki JAMB. Abin da kika samu sai a san inda zaki je. Shikenan, na gode ƙwarai." Ta ce, "Babu komai, kin ji ko?" Daga falo je ɗin ya shiga kwala mata kira. Sai ta saci kallo na sannan ta amsa da na'am. Ta fita da ɗan gudunta, na bi bayanta da kallo haɗi da limshe ido, ina jin wani iri a raina. Mintuna 3 sai ga ta ta dawo tana faɗin, "Oga na buƙatar ruwa ƙanwata." Na ce, "To ki kai mata sista." Ta zaro ido waje haɗi da dafe ƙirji tana faɗin, "Wa ki ɗauka ki kai masa hajiyata?" Na girgiza kai ina nufin a'a. Sosai ta ɓata rai. "Kin ga wani lokacin fa har da laifinki Aminatu, wallahi a yadda na fahimci je yana son ki, tsabar kishi ne ya sanya shi kasa fahimtar hakan. Ke ya kamata ki kwatar wa kanki yanci a gidan mijinki, ba wai kishiya ba." Na kirkire da dariya sosai ina tambayar, "Wace ce kishiyar sista?" Ta watsa min harara ta ce, "Ban sani ba, ni dai ki ɗauko cup ki miƙa masa dan Allah." Ban cika sanya mata gardama ba saboda kyautatawar ta gare ni. Na ɗauko robar ruwa a cikin fridge da cup na ɗaura a kan plate, na nufi falon yadda ka san wacce kwai ya fashewa a ciki, yayin da nake jin gabana na dukan uku uku, domin na tabbata ba lallai ba ne mu kwashe lafiya. Tunda na shiga yake jefa min harara ƙasa ƙasa har na je masa ruwan bisa hannun kujerar da yake zaune. Na juya da niyyar barin gurin, na tsinkayi muryarsa na faɗin, "Wannan fa?" Ban juyo ba na ce, "Ruwa ne." "Waye ce ki kawo kuma waye sanya ki?" Ya faɗa a tsawace. Na rufe idanuwa na gam ina tausar zuciyata. Ya ce, "Neman gindin zama a gidan miji?" Na girgiza kai da sauri ina jin wani irin tukukin bakin ciki a zuciyata. "Ƙarya kike, tsabar san in san da zaman ki ne ya sanya kika kwaso jiki tsimmai tsimmai da ke kamar wata tsamiyar biri kika zo nan, kuma ki yi saurin kwashe ruwanki tun kafin na sheka miki su a jiki." Na limshe ido na da saka cicciko da kwalla tare da juyawa na ɗauki plate ɗin na koma kicin, yayin da ya bi ni da dogon tsaki. Ina shiga wasu hawaye masu ɗumin gaske suka zubo min a saman kunci. Na je plate ɗin bisa fridge, na juya na koma ɓangare na. A take na ɗauko lambar wayar yaya Salima.
Cikin kuka na sanar da ita, wallahi na gaji, na gaji da wannan kaddararren auren, ina son na dawo gida na zauna. Kamar ko da yaushe haƙuri ta shiga bani tare da lallashi na. Ina ajiye wayar yana faɗowa ɗakin kamar an jeho shi. Cikin hargowa ya soma tambayar, da kika kai ƙara ta gurin 'yar uwarki, tana da magani na ne? Na yi watsi da shi tare da tafka tagumi. Ya matso har kusa da ni ya sunkuyo da kansa saitin fuskata har muna jin saukar numfashin juna. Na kawar da kaina daga gefen da yake da sauri. Cikin izgili ya ce, shin cewa ta yi ki koma gida? Koko ta baki haƙuri ki zauna ne domin kare darajar mahaifinki da ta riga ta sha ƙasa? A hankali na ce, don Allah je ka fita ka bani guri. Ba na son neman fitina. Ya hankaɗo fuska ta gefen da yake yana faɗin, gidan na ubanki ne da zaki bani dokar fita? Fitina kam kin tare ta, tunda har kika yadda kika aure ni Minari. Ba zan gaji da faɗa miki kalmar ba na son ki ba, na tsane ki a rayuwata, so nake azaba ta sanya ki gudu da kafafunki. Shi yasa na ce ka rabu da ni dan girman Allah je, wallahi ni ma ba na ƙaunar ka. Mahaukaciya, na rabu da ke fa kika ce, watan ki nawa? Ina ce wata 3 ne muka yi kawai ko sauran ki wata 9 na sallame ki. Idan baki manta ba na faɗa miki shekara 1 zaki yi, sannan na bi ki da sharrin kawo kwarto har cikin gidana. Kin ga kenan babu wanda zai ga laifina dan na rabu da fasika irin ki. Idan kuma azaba ta ishe ki zaki iya guduwa. Shi ma zan ce kwarto kika kawo min gida. Wallahi ban san lokacin da na kashe shi da mari ba. Idanuna suka fara tsayar da kwalla. Cikin kuka nake faɗin, duk sharrinka sai dai ya koma kanka. Mugu mara imani da tausayi. Wallahi Allah ya fi ka je. Ya dago da idanunsa cike da mamaki yana kallo na kafin ya saki shoman murmushi yana faɗin, ni kika mara Amina, ba marinka na soyi ba je, wallahi da ina da iko da yau sai ka bar duniya. Bari ki fara barinta kafin ni na barta. Ya zare belt ɗin jikinsa ya ci gaba da lafta min ta ko'ina yana faɗin, banza tsohuwar kilaki, ke har kin isa ki kai hannu ki mare ni? Wallahi ko ubanki yayi kaɗan ballantana ke yar iska, kuma baki sani ba ni ne zan yi ajalinki kafin ki yi nawa. Tsayawa na yi kyam na gagarar motsawa yayin da nake jin saukar dukansa ta ko'ina. Ban yi ƙoƙarin karewa ba ballantana ihun neman taimako, sai dai zafafan hawayen da ke bin kumatuna. Maganganunsa da ƙarar dukan ya janyo hankalin Aisha da ke niyyar shiga ɓangarenta. Da gudu ta nufi nawa ɓangaren tana tambayar, lafiya kuwa Minari? Je me ke faruwa ne? Ganin abin da ke faruwa ya sanya ta nufo mu tana faɗin, mun shiga uku, me kake yi haka je? Dan girman Allah ka daina dukanta mana, wai me ta yi maka? Shin dan baka son mutum sai aka ce ka yi masa mugunta? Sai ga hawaye na bin kumatunta, tana da matuƙar tausayi a gare ni. Ta fara ƙoƙarin ƙwace belt ɗin, amma ina hankalinsa ya riga da ya bar jikinsa, don haka ya hambare ta gefe guda. Ta miƙe da azama ta fita da gudu ta ɗauko wayarta ta yi dialing nambar Habib domin ta san ba shi da aboki makusanci sama da shi a faɗin duniyar nan, sannan tana da yaƙinin shi ma yana gida. Bugu ɗaya ya ɗauka cikin sanyin murya ya yi mata sallama, don Allah ka zo gida yanzu, wallahi zai kashe musu yarinya Habib. Bai ba ta amsa ba ya yanke wayar yana faɗin, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Je gaskiya ba shi da hankali, sauƙinsa yana cikin gida. Ya fito daga shi sai singlet a firgice ya nufo gidanmu. Kai tsaye ɗaki na ya nufa, suka shigo da Aisha da ke kuka kamar ita ake duka. Yayi kan je ya rirriƙe shi ya ƙwace belt ɗin da ƙyar ya jefar gefe guda yana aika masa da wani wulakantaccen kallo. Aisha ta nufo gurina ta rungume ni yayin da nake tsaye kamar an shuka bishiya. Ina jin yadda numfashi na ke niyyar barin gangar jikina yayin da na kafe shi da idanuna da ke fitar da kwallar bakin ciki. A fusace Habib ya ce, me kake yi haka ne? Wannan ai jahilci ne je. Mari na fa ta yi, Habib ya faɗa a tsawace. Whatever, idan ka nakasa musu yarinya fa, koko jaka ce aka kawo maka? Shi ma ya faɗa a tsawace. Me marabar waccan abin da jaka Habib? Menene a ciki dan na nakasa waccan karuwar yarinyar? Idanun Habib ɗin suka kada suka yi jawur. Ya daka masa tsawa yana faɗin, dalla ka daina tozarta yarinya. Sosai ya kafe shi da ido ganin yadda ransa ya masifar ɓaci. A hasale tambaye shi, idan na kifa za ka rama mata ne? Wai me naka ne Habib? Me yasa kake neman shigar min rayuwa a kudindine? Menene haɗin ka da Minari? Ko dai tsohuwar budurwarka ce? Ka gaya min, Amir ɗanka ne shi? Ko kuma yaronka ne? Wani irin wawan mari Habib ya bashi a kuncinsa na hagu. Ya shaƙi wuyan rigarsa kamar mahaukacin zaki yayin da idanunsa suka kaɗa suka yi jawur. Ka dawo hankalinka tun kafin lokaci ya ƙware maka je, ka daina wannan jahilcin domin babu inda zai kai ka. Ya doke masa hannu a fusace. Tambaya na yi, shin Amir ɗanka ne? Ita ɗan karuwar ka ce Habib? Ya ce eh ɗana ne. Yake ce da dariyar takaici yayin da wani irin baƙin kishi ke azazzalarsa. Haka za ka faɗa min, ba wai ka dinga damuwa da rayuwarta ba. Sautin kukana ya ƙaru. Na shiga girgiza kai ina faɗin, wallahi ka ji kunya je, abokinka kake jifa da wannan mummunar kalmar? Ya taso yayo kai na haɗi da shaƙe min wuya yana faɗin, Ba abokina ba ne, kwartanki ne Minari. Aisha ce cikin kuka take faɗin, habaje, dalla ka yi wa mutane shiru. Zaki koma gidansa ne Minari? Shin na sallame ki ki koma wurin dadiranki? Ba zan faɗa wa kowa ba wallahi. Kin ga dai shi ɗin abokina ne, ke kuma tsohuwar matata ce, ya faɗa a zauce. Kakari nake yi sosai ina neman taimako, amma sai gani na yi Habib ɗin ya juya ya fice daga ɗakin, idansa tab da hawaye. Cikin tsananin azaba na ce, don Allah kar ka tafi Habib, kashe ni zai yi. Je ya ce, ya tsaya ku tafi ko? Na shiga gyaɗa kai ina hawaye, ya wallar da ni gefe guda da ƙarfi, na daki bangon ɗakin yayin da ya ci gaba da faɗin, tashi ki bi shi Minari, ki je na sake ki. Na rarrafa da gudu na fice daga ɗakin, goshina na fitar da jini, yayin da ya bi bayana yana zagi da aibatawa har muka fita daga falon. Muka iske Habib jingine da bango ya haɗe kansa da gwiwa. Cikin zaucewa je ya nufe shi yana faɗin, gata nan na sake ta, ku je ku ci gaba da dariranku, ko kuma idan ka isa ka aure ta. Yadda yake maganar kadai ya isa ka fahimci cewa tsabar kishi nake cin sa. Ina niyyar fita daga gidan na ji hannun Habib a cikin nawa, ya dago kafaɗa ta a hankali yana faɗin, zo mu tafi Aminatu. Wani kololin bakin ciki ne haɗi da zazzafan kishi ya tokare makoshin je ganin hannun Habib riƙe da kafaɗata, yayin da yake aika min da kallon tausayi na managarcin namiji. A haukaci je ɗin yayo kanmu, murya a sarƙe yana faɗin, sake mini mata dan ubanka, wallahi ka sake ta tun kafin na baje ka a ƙasa. Ya damƙe hannun Habib da ke riƙe da ni, ya jefar gefe guda yana sauke numfashi tare da zazzara ido. Sam ya manta da furucinsa na saki a gare ni, wani irin kishi mara misaltuwa ke a zalzalarsa. Ya daka min tsawa yana faɗin, wuce ki koma gida mara mutunci, yar kwararo kawai. Raɗaɗin da ke jikina bai hana ni ɗagowa na zabga masa harara ba, jin abin nasa na neman wuce gona da iri. A hankali na ce, ba ka da hankali wallahi. Habib ya ce, ka koyi riƙe fushin ka je, idan ba haka ba wata rana zai kai ka ga halaka. Ka manta da abin da ka ce yanzu, ka sake ta, ka dawo da hankalinka tukun, ka san abin da ka aikata. Ya zabura ya dire gefe yana faɗin, ƙarya kake yi, matata ce Habib, kuma babu inda zaka tafi da ita wallahi. Ni kam abin nasa ma matuƙar mamaki yake bani, ba dan na san baya shaye-shaye ba, da sai na ce giya ce ya sha ya bugu. Ya zo yana neman sauke ta a kaina. Na ja siririn tsaki ina dafe kaina da ke juya min yayin da na fusge hannuna daga rikon da yake ƙoƙarin yi min. A fusace na ce, ni ba matarka ba ce je, ka bar wannan haukan naka. Daga haka na juya na fice daga gate ɗin yayin da na samu kaina da zubar da wasu hawaye masu ɗumin gaske. Tabbas kalmar saki akwai ta da zafi, ko da baka ƙaunar abokin tarayyarka. Sanyayyar muryar Habib ce ta katse min tafiyar da nake yi. A tausashe ya ce, ki zo mu tafi tare Aminatu. Ƙimarsa da kuma darajarsa ta wuce na yi masa musu, kuma ina da yaƙinin ba zai taɓa cutar da ni ba. Don haka na sanya bayan hannu na share hawayen da ke bi min kunci na yayin da nake kare ƙirjina, ganin ko hijabi babu a tattare da ni. Lallai je ya ci min mutunci wanda har abada ba zan taɓa mance hakan ba, kuma wallahi azim sai na yi masa abin da ba zai taɓa mancewa ba shi ma. Har cikin gidansa muka shiga, a sanyaye ya jefa min kalmar, ki haƙuri Aminatu. A harabar gidan muka ci karo da Jafar da ke wankewa Habib mota. Jin muryarsa ya sanya shi ɗagowa yana faɗin, yaya Habib, a fitar da motar waje ne yanzu? Maganarsa ce ta makale a makoshi yayin da jikinsa ya ɗauki karkarwa. Wata irin zazzafar zufa ta shiga keto masa ta ko'ina. Na shiga uku, ya furta a hankali, hari da ƙara murje idanuwansa. Idan har ba mafarki yake ba, to tabbas Minari ce a tare da ya Habib ɗinsa. Ya sake rufe idonsa gamgam a karo na ba adadi. Yana fatar ta ɓace kafin ya kuma buɗewa, amma har ya sake buɗewa, ita dai ɗin ce kanta a ƙasa suna tafiya cike da nutsuwa. Sai dai yanayin da take ciki ba na kwanciyar hankali ba ne, ni kuma sam hankali na bai kai gare shi ba. Tunanin duniya ne burjik a zuciyata, barin ya Habib da duk ya biya ruɗe. Wani irin ƙoge cikinsa ya hauyi, ya ajiye dastar da ke hannunsa da sauri ya yi ɓangaren su. Yayin da ya shiga ban ɗaki ya shiga fesa zawo babu ƙaƙƙautawa. Ya ɗauki kusan mintuna 20 a ban ɗaki sannan ya fito karab ya dafe ciki haɗi da sharce gumi yayin da suka ci karo da Fadila da ke riƙe da ƙugu tana jiran fitowarsa, domin tun shigarsa take tsaye a bakin makewayin tana leƙensa, wanda ya riga da ya zame mata ɗabi'a. Muddin zai shiga wanka sai ta leƙa shi, kuma har lokacin ta kasa gano inda yake da nakasa. Faɗi take yi a ci ka sayar sai Haji Jafaru. Anya ba aljana ce ta aure ka ba, ni dai wallahi Allah ban ga inda ka nakasa ba, ta faɗa tana zabga masa harara. Bai bi ta kanta ba, ya nufi kan gado ya kwanta, ji yake yi wani irin zazzafan zazzaɓi na neman rufe shi. Cikin rawar murya ya ce, ki taimake ni Fadila. Ta ce, na maka me?
Ya ce, "Don Allah ki rufe ni da bargo, wallahi sanyi nake ji." Ta ja da baya baya yadda ka san ta ga abin tsoro. Ita wallahi ta ɗauka ma cewa zai yi ta taimake shi ta bashi kanta. Ta rabka a shari'a tana faɗin, "Kan ubancan, yaushe na zama baiwa Jafar?" Ya ce, "Don Allah." Ganin yanayinsa ya sa ta sassauta murya ta ce, "To ni me za ka yi min idan na rufe ka?" Ya ce, "Dukkan abin da kike so, don Allah kawai ki rufe ni." Ta ce da shi, "Za mu yi kwanciyar aure idan ka tashi?" Ya ce mata eh. Ta washe baki yayin da wani daɗi ya ratsa ta. Ta yi fari da ido tana gyara zaman riganta. A hankali ta ce, "To yaya Jafar, ko dai daga neman magani kake ne?" Ya rufe idanuwansa gam, shi fa gani ma yake yi kamar Fadila ba ta da cikakken hankali. A raunana ya ce, "Don Allah ki yi abin da na sanya ki, kin ji Fadila ta?" Ta ja bargo ta rufa masa tana dariya, sannan ta koma falo ta miƙe kafa tana ci gaba da kallon abinta. Sai dai rabin hankalinta na ga abin da za ta sha na gyara kafin ya tashi. Ta saki tsaki tana girgiza kai, ita dai kan ba ta da kosile balle ta lallaba ta fita ta siyo koda tumatir ne, tunda ta ji ana faɗin wai tumatir yana ƙara ni'ima. Sannan ba ta zaton a kusa akwai icen bagaruwa, da ko shi ne sai ta ɗebo ta zauna a ciki. Kanta ya ɗauki caji sosai, sai kawai ta ji ana mata nokin ƙofa. A zafafa take tambayar, "Uban waye?" Habib ne ya ba ta amsa daga jiginan da yake. "Na shiga uku," ta faɗa tare da miƙewa ta buɗe ƙofar ɗakin ta ci gaba da faɗin, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ban san me yasa nake son zama jibgegiyar mara kunya ba." Ya ɗan murmusa ya ce, "Allah ya shirye ki, don Allah ki shiga cikin ɓangare na, idan babu abin da kike yi yanzu ki haɗa wa Aminatu ruwan zafi za ta yi wanka, kuma ki ɗaura mata wani abin ta ɗan samu ta ci, zan je na siyo mata magani na dawo." Ta amsa da to, ta zagaye shi ta wuce. Ba dan tana da kwakwaran shaida akan yaya Habib mutumin kirki bane, da sai ta ce yau kan mazantakar ta motsa har da su karuwa a gida. Ta rankwashi kanta ta ce, "Allah ya yafe mini, ba haka nake nufi ba," ta furta lokacin da ta tura ƙofar ɓangaren ta shige. Gani na kwance akan kujera ya sanya ta kwalalo ido waje tana faɗin, "Anti Amina, kan ubancan kai ya sa hala har ta koro ki ne daga zuwanta." Na limshe ido ba tare da na ce mata komai ba, hakan kuma da na yin shi ya bata damar ci gaba da faɗin, "Ai sai da na faɗa miki anti, kishiya bakar kuliya ce mai siffar ɗan bera, wallahi idan ta samu dama babu abin da ba za ta yi ba, kuma kin ga taki, wallahi Allah ta girme ki sosai, ta fi ki wayo, ta fi ki haske, kuma ta fi ki gayu, kyau ne kadai zaki gwada mata da diri, shi ma ɗin a banza, tun daga shi har ta fatattako ki." Magana ta ce ta makale lokacin da ta hango jini a goshina, ta zabura ta dafe ƙirji tana faɗin, "Wallahi je na yi ƙirji na ya ba da wani sauti, anti, jini fa nake gani. Dan ba kuka yi ko kuwa ubanki ta ci?" Na ratsa idanuna gamgam jin maganganun nata na neman hawo mini kai. Na ce, "Ba na son surutu Fadila, don Allah ki bar ni haka nan, ki je ki yi abin da ke gabanki. Hasashenki duk ba haka bane." Ta taɓe baki, "Yo me ke gabana anti, ni wallahi har na manta ma me ya Habib ɗin ya turo ni nayi, ganin ki duk ya rikita ni." Na ce to, ta gyara zamanta, "Amma yanzu faɗa min me kike son na yi miki?" Na ce mata babu komai, kawai ki tafi. Bata tafi ba, haka ta ci gaba da shegen surutunta har tana faɗa min wai Jafar ɗinta gudawa yake yi. Ɗazu da ya shiga ban ɗaki ya kusa yin minti 30 a ciki. Don Allah idan na san maganin gargajiya da zai sanya ya tsaya to na faɗa mata, saboda ya mata alƙawarin idan ya samu sauƙi za su yi kwanciyar ma'aurata. Na limshe ido ina faɗin, "Allah ya kyauta ya kuma bashi lafiya. Ni ba da magani Fadila." "To na ƙarin ni'ima fa shaf shaf anti?" Da na matsi, "Akwai bayani?" Na ce mata a'a. "To na ƙarin sha'awa da juriya fa wanda zan iya bashi ya daɗe? Kin ga wannan ne karo na farko da zai yi. Don wallahi Allah anti, bana jin Jafar ya taɓa ko gangancin cin budurwar kaza." Fadila muryar Habib ce ta katse mata maganarta, ta juya tana kallonsa, idanunta a waje, a raunana ta ce, "Don Allah ka ji me nake tambayar ta kuwa yaya Habib?" Ya girgiza mata kai, "A'a, kawai ki tashi ki tafi, nagode." Ta miƙe a sanye tana faɗin, "Wallahi Allah da kaji ai da na shiga uku. Na zage sai tambayar kayan maza da mata nake yi." Ya buɗe mata ƙofa ta fice, yayin da ya ƙaraso kusa da ni. Ya zauna daga nesa kaɗan, ya ajiye ledar da ke hannunsa yana faɗin, "Sannu Aminatu, ta ɗaura miki ruwan zafin?" Na girgiza masa kai ina kallon ƙasa. "Sai dai surutun da ta cika ki da shi ko? Ki yi haƙuri, ƙanwata ce kuma matar ƙanina, anan suke zaune, na san ma kin santa ko, domin ta ɗan shiga gidanku kwanakin baya." Ban ce komai ba, ya kuma sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ya kike jin jikin naki, akwai inda yake miki ciwo?" Na girgiza masa kai alamun a'a. "Allah ya kyauta ya kuma tsare gaba. Ga abinci nan na zo miki da shi, ki ci sai ki sha magani ki yi wanka kafin mu san ta inda za mu fara. Amma don Allah kar ki faɗa wa iyayenki halin da ake ciki yanzu. Insha Allah komai zai daidaita kafin su sani." Ido na ya cicciko tab da ƙwalla.
Ta ya zan iya cin wannan abincin a halin yanzu? San ba zan iya ba. A hankali na kai bayan hannu na share hawaye na, na dago a raunane, murya na rawa na ce, "Ni gida zan tafi." "Me yasa, Aminatu? Dan Allah ki yi haƙuri ki zauna zuwa lokacin da komai zai wuce ba tare da iyaye sun shiga ba. Idan kika koma gida hankalin su ba fa zai tashi." Na girgiza kai na ce, "Zaman me zan yi? Aure mana, Aminatu. Je zai mayar da ke ɗakin ki da yardar Allah." Na ɗago na zuba masa jajayen idanuwa na. Idan na fahimta daidai, yana nufin na ci gaba da auren Je kenan. Tab, wallahi abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Je ya riga da ya kashe aurensa tun daga lokacin da ya kai hannuna saman jikina da zammar duka. Ya ƙara sassauta murya ya ci gaba da faɗin, "Don Allah Amina, dama kowane aure ba a samun sa 100%, akwai ƙalubale da yawa a ciki. Na san Je farin sani, wallahi azim zafin kishi ne ya sanya shi aikata abin da ya yi. Ba wai ina goyon bayansa ba ne, ba na son ya rasa ki Amina, domin ke haske ce a cikin rayuwarsa. Don Allah ki yi haƙuri ki zauna, na miki alƙawarin wannan ne karo na ƙarshe da hakan zai faru." A hankali na ɗago na kalle shi, muka haɗa ido, yayin da ya yi ƙasa da kansa da sauri. Cikin rauni na ce, "Shin hasken ne a tare da shi kaɗai ne zai haska, yaya Habib?" "A'a, ga kowa yana iya haskawa, Aminatu." Na mai da ido na ƙasa, ko da a ce dole sai da shi zai haska, zan yi addu'ar na dawwama a cikin duhu, ba zan ci gaba da zama da shi ba. Ina roƙonka ka mayar da ni gidanmu a yau don Allah. Duk yadda ya so ya lallaɓa ni in zauna, fafur na ƙiyarda. Ƙarshe ma kuka na sanya masa. Na miƙe ina faɗin, "Kai ma baka son gaskiya Habib, na tabbatar da ‘yar uwarka ce ka iske mijinta na mata abin da ya yi min, da wallahi ba za ka tsaya ba da haƙuri ba. Ni kam na gama zama da Je, ko da kuwa shi kaɗai ne ya rage a duniya. Dama na aure shi ne saboda iyayena. Yanzu ma kuma na tabbatar da iyayen nawa za su raba auren domin baffana ba zai lamunci hakan ba." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar Wahid Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube.